Asiri ne na mallakar kujera. Eh, in kana so a ce ka mallaki wata kujera a siyasa, ko ka mallaki wata kujera a sarauta, ko ka mallaki wata kujera a wani kamfani, ko ka mallaki kujera a wani gida ko a wani gari ko a wani, ko ma dai a ina ne, kana so a ce yau kai ma kana da matsayin da za ka faɗa a ji. Eh, kana so a ce ka mallaki wata kujera a wani guri wanda za ka dinga faɗi a ji, ko a wani ofis ne, ko a wani kamfani ne, ko a wani gida ne, ko a wata ma'aikata ta gwamnati ko ta 'yan kasuwa ne, ko a wani guri, ko kuma a siyasance ne an yi gwagwarmaya da kai an ɗora wani gwamna ko wani ɗan siyasa, sanata, ɗan majalisa da kai aka yi ta faɗi tashi har ya hau kan wannan kujerar. Amma yanzu an mai da ku shashashu kullum sai dai ai ta ce muku ƙila wa ƙala gobe ko jibi. To ka daure ka aikata wannan asiri. Duk wanda yake so ya mallaki wata kujera a wani guri, a wani kamfani ko a wani gida ko a wani guri ko a ina ne, to ka daure ka aikata wannan asiri mai albarka. Eh, in dai muƙami kake nema to ka riga ka same shi. In dai ka aikata wannan asiri mai albarka. Shine yadda ake yin sa. Yauwa to assalamu alaikum dai da fari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman kujera ko in ce na mallakar kujera a wani guri, ma'aikata ne na gwamnati ko na 'yan kasuwa ko a gurin aikin ku ne ko a gidan da kake aiki ko a wani guri. Kana so dai a ce ka mallaki wata kujera, wani matsayi wanda za ka dinga faɗi ana ji. To wannan asiri ne na musamman. Sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Asiri ne wanda ba ya da wani biye-biye. Da fari turare kawai za ka siyo na malakutu guda ɗaya mai hoton hawainiya, sai a zo a shafa shi, sai a karanta Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin daga farkon ta zuwa ƙarshen ta zuwa sura kenan in sha Allahu. Za a karanta Yasin ƙafa 1000 daidai, kar ta wuce 1000, kar ta gaza ba ta kai 1000 ba. Sai a yanka sa, a samu sa fari sai a yanka shi, lafiyayyen sa. Don wannan ma aikin zamuyi da shi gobe goben nan. Eh, kuma kalar wannan aikin shi zamuyi. To za a yanka sa fari ƙar, lafiyayyen sa za a samu sai a yanka shi. Yauwa to mutumin da kake so ya baka wannan matsayi ko mutanen da kake so su baka wannan matsayi, sai a kira sunansu sau 129. In an karanta wannan Yasin ƙafa 1000 sai a sadaukar da naman ga mutum 82. In dai kujera ce ka riga ka mallake ta koyaushe.
Mana subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.